Yara manyan gobe, ku je makaranta. Ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, kitabullah, kitabullah,
To ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Yaran Mu a Sallah.
kitabullah.
Shirin Yaran Mu a Sallah shiri ne da wannan kafa tamu mai albarka ta Afirka TV 3 ta tsara domin gabatar da shi musamman ga mu 'yan yara dugui-dugui, domin mika sakonnin gaishe-gaishe da kuma tattaunawa akan abin da suka shafi al'amuran da suka shafi sallah a biranenmu, a garuruwanmu da kuma a inda mutane suka fito. Sannan 'yan uwa, a cikin wannan shiri kamar kullum muna tare da 'yan uwa da muke gayyato su, kannanmu, abokanmu. Ga su nan tare da ni akwai dan uwa Malam Habibu, sai kuma yar uwa Malama Minanata, ga ta nan tana ta ƙoƙarin harkar sallanta. Sai kuma a can gefe ina tare da akwai Malam Khalil, Malama nakin faɗi sunan naki, Malama Zakiya, sai kuma Malama Fatima, wanda dukkaninsu ba baki ba ne a cikin wannan shiri namu.
Ya.
Da ni da su za mu gabatar muku da wannan shiri din, wanda a yau shine shiri na ƙarshe, na'am, shine shiri na ƙarshe na sallah da za mu gabatar muku a wannan sallah mai albarka, sallah babbar sallah.
Mama.
Da fatan an yi sallah lafiya. Sannan kada ku manta yan uwa, za mu ba ku dama, layukanmu za su kasance a buɗe domin ku kira ku miƙa sakonnin gaishe-gaishen ku ga yan uwanku da abokanku da malamanku, kai har ma da iyayenku. Dukkaninmu kai a cikin wannan shiri namu kowa da kowa yana da dama ya kira. Kai mun ce ma har da ma iyayen namu manya, da baba da inna da yayye da waye, kowa. Dawo ki, ina zaki je? Kin gaba ana shi. To shikenan, ki zauna yanzu nan, ai zaki gaishe da mutane ko? Yawwa. To dai yan uwa, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda na faɗa, za ku iya kallon mu a tashoshin ko in ce kafafen sada zumunci kamar Facebook da kuma YouTube da sauransu kai tsaye. Sannan kuma za ku kira kai tsaye domin na miƙa naku sakonnin gaishe-gaishen. To yan uwa, abokai, gashi dai yau aka ce yau take sallah ko, dan uwa Malam Khalil?
Eh, eh,
Ko kuma ai yau sallan ma ai ta tafi ko?
eh,
Wai shin wai ni zan ma fara yin tambaya ma gare ku tukunna ko dan kafin nan zan ba fara ba wa kowannen ku dama ya mika gaisuwa ga mutum ɗaya zuwa biyu kafin mu ci gaba da wannan ɗin shiri ɗin.
eh,
Ta ina zan fara? Ta kai zan fara, Malam Kare, ko kuma in fara ta Malama Fatima?
eh, eh.
A Minanata, wa za ki gaisar? Umma? Eh, umma ko? Ka Minanata su take ta sha mintin nan. Kun san yau rana ce ta shan wannan ko? A to amma kuma ai gashi nan a bakin ki ko? A baki tukunna sai kin dan abin nan. So Malama Fatima, zan fara ta kanki. Dawa dawa zaki fara gaisarwa? Mutum biyu rak, ko kuma ina gan fara baki mutum uku ko? Kafin sannan, ma'ana a dauri na farko ki fara gaida mutum uku kawai.
To.
Yawwa, to shikenan, dawa dawa zaki gaisar?
Ina gaida Barira da Asiya da Abdurrahman.
To na Barira da Asiya da Abdurrahman duk a wanne gari?
Duk ya wuri.
Da a garin Yawuri ko? Da fatan sun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. To kai kuma fa, Zakiya? Suwa da wa zaki gaisar mutum uku a cikin abokanki, yan uwanki, kowa mutum uku rak zaki fara gaisarwa. Da wa da wa zaki gaisar?
Ina gaida
Da wa? A garin Nijar, a garin Sudan, a Najeriya, a ko ina ma, mutum uku kawai.
Ina gaida Tanti, ina gaida Zara,
Sai kuma wa? To shikenan, mun baki ki ƙara tuno wanda zaki ƙara gaisarwa. Kin san fa yau rana ce.
ina gaida Nuru.
To no, kin san yau rana ce fa ta ƙarshe ta miƙa sakonnin gaishe-gaishe da wannan tasha ta ba mu dama domin mu miƙa ko? Kai kuma fato, Malam Khalil.
Eh. Ni kuma Abdallah da Nabil da Abdulhafiz.
Na'am, dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya ko? To ni ko mutum nawa za ku bani dama in gaisar?
Lafiya lau. Kai mutum mutum biyar.
Kai, ni ma mutum uku? A to shikenan, mutum biyar.
Eh.
To na gode. To shikenan yan uwa, ni ma zan yi amfani da wannan dama. To amma gaskiya ni zan kasa to mutum biyar?
Mutum biyar.
To shikenan, zan kasa gaisuwar tawa zuwa gida biyar ɗin. Akwai ɓangaren iyaye, na gaishe da babana da mamata a shirrukan da suka gabata.
Mm.
Akwai kuma ɓangaren wa ƙanne, su ma na gaida wasu daga ciki.
Eh.
Yau kuma zan ɗora daga ciki.
Ni ma na gaida ƙannena kuma yau.
Yauwa, Sannan kuma akwai ɓangaren mai yayye, su ma na gaida wasu daga cikinsu. Sai kuma ɓangaren wa abokai da ɓangaren malamai da ma ɓangaren gama gari. Kai ne zan isar ma da saƙon gaishe-gaishe na har ga 'yan uwana masu kallon wannan shiri da muke gabatarwa a ko'ina. Musamman wanda zan fara gaisarwa shine wa akwai ɗan uwa mai bibiya wannan shiri namu, Malam Muhammad M Shehu, wanda shine limamin a garin Kwankwaso da ke tarayyar Najeriya. Da fatan ya yi sallah lafiya shi da iyalansa. Ya turo mana da gaishe-gaishen sallah na yara daga garin can Kwankwaso, da fatan sun yi sallah lafiya ga baki ɗayansu, Allah ya maimaita mana. To kun ga wannan na gaishe da mutum ɗaya kenan ko?
Mm.
So sai kuma zan yi amfani da wannan dama wurin gaishe da daga cikin iyayena. Na gaishe da babana da mamata, sai kuma me akwai kanin mahaifina Baba Hassan da ke garin Abuja, wanda shi ma ma'abocin bibiya wannan shiri ne, da kuma abokin shi Malam Rabi'u, wanda shi ma ke garin Abuja. Dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma to wannan ɓangaren iyaye na dan akuro wani abu kenan ko?
Mm.
Yauwa, sai kuma zan dan ƙara bullawa ɓangaren abin da ya shafi ƙannena. A cikin ƙannena akwai yar uwata Firdausi karama da Firdausi babba, dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma akwai Fati, akwai Aisha. Nan ya aka yi inna? Yauwa, ke ma kina gaida inna ko? Kun san an ce inna wa ake nufi ko? Ita ma malama wannan Minana ta ce tana gaida inna. Kina gaida innan ki ko? Yawa, da ma wa tuno mata wa za ta gaisar. To shikenan da yan uwa, wayannan abokai nawa gashi dai muna tattaunawa da su. To amma zan karkatar da akalan shirin nawa wurin mu tattauna akan yanayin da aka gabatar da sallah da ni da ku. Malam Khalil, tambaya zan ma ɗaya rak. Kaji kamar yadda jiya ka ce mana wannan shine sallar ka na farko da ka taɓa yi a wani guri ba a Najeriya ba ko?
Eh.
Kuma ka ɗan gaya mana wasu 'yan bambance-bambance da ka gano wanda suke akwai su a Najeriya nan kuma babu ko? So amma dai yau dai shine kusa ranar ƙarshe ta sallah ko?
Eh. Eh.
To shin ya kake jin sallah ɗin? Ta ya sallar ta zo ma misali? Shin ya ka ji? Shin ta ma daɗi kamar a Najeriya ko kuma a'a kawai dai ka yi sallar ne dai gashi nan dai kawai dai ta yi ba an yafi dai ba a yi ba?
Kai, ko ina yi sallan ne an yi ba a yi ba dai, haka dai.
Kamar ya me yasa aka yi ba a yi ba sallah? Me yasa?
Don saboda a nan ɗin na kalla babu yawanci masu jin yaren namu.
Ok, ma'ana ba masu jin yaren Hausa sosai.
Eh, yawanci.
To amma kuma ai kai ma ka iya Larabci ko?
Ni ban iya ba.
Baka iya Larabci ba?
Eh, amma sai dai in kaɗan kaɗan ina ji.
A to gaskiya. Yauwa kana ji.
Ina ji ina miyarwa kaɗan kaɗan amma.
Eh na'am. To amma ka san a gida akwai irin wasannin sallah da ake yi na wasan tauri ko afuwan kai, wasan dawakai, wasan kaza, wasan kaza, wasan kaza.
Eh. Eh.
Duk kana zuwa kallon wayannan a gida?
Eh, ina zuwa.
Eh to a nan fa?
A nan ba na zuwa.
Eh baka samu baka gani ba, ma'ana shi ma wannan daga cikin bambanci da ka samu babu a wannan ko?
Mm.
To Malama Zakiya fa?
Eh.
Kiya kike sallah da ina da ina kika je yawon sallah?
Ban tai ko ina ba.
Bayan da kika je?
Sai in kas.
Eh?
In kas.
In kas?
To a sani a nan ɗin ma.
Ban tai ko ina ba.
Baki je ko ina ba? Kawai in kas kuka je? Me kuka je kuka yi in kas?
Kawai.
Me kuka je kuka yi in kas?
Kawai.
Eh?
Kawai.
Komi kawai zuwa kuka yi ziyara? Eh to ita ma ziyara tana daga cikin abubuwan da ake yi a lokacin sallah ko? So don haka kin ga kin samu ladan wannan yin ziyara din.
Eh.
Aha, Malama Fatima. Ki Malama Fatima, wannan shine yin sallar ki na farko a Sudan ko kuma a kin yi sallah a wurare da daban-daban?
Na sha yi garin ga.
Kin shayi garin ga? To amma to kin taɓa yin sallah a Najeriya? Eh, a wanne gari a Najeriya?
Ya wuri.
A Yawuri? To za ki ɗan gaya mana ya yanayin ake ɗan yin yanayin sallah take a garin Yawuri? Da me da me ake yi mutanen garin Yawuri in lokacin sallah, da me da me suke yi? Na wanda yake kin san an ce ranar sallah wata rana ce special ko? Rana ce ta daban da misali za ki ga mutane.
In ban san abin da suka ba, ina dai zaune.
Ma'ana ba kya fita ki kallo? A garin Yawuri ba sa yin irin hawan sallah?
A suna yi.
To hawan sallah kamar da me da me yara su fito.
Ƙaƙa hawan sallah.
Eh shine ki ga mutane, kin san lokacin sallah ana yin ado ko? A ci kwalliya, a sa sababbin kaya ko?
Eh.
A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza duk da sauransu ko? Aha. To ya su 'yan garin Yawuri ya suke yin yanayin sallansu?
Akwai masu sa gyale in za su idi.
Mhm. Mm.
Akwai masu sa kuma hijabi.
Mhm. In an je sallah an dawo sallar idi ko? Sai kuma a yi me? Shikenan sai a ci gaba da hidimu-dumu?
Sai a ci abinci.
Aha, to a nan garin fa?
Garin ga shi ma haka na ake.
Yauwa, kin ga kusan
Amma ni na fi jin daɗi Najeriya.
a Najeriya ko? Me yasa kika fi jin daɗi?
Can ka hi ganin kowa.
Eh, ma'ana mutane da yawa ko? Kuma ma
Nan kuma kana nan cikin gida sai ka ce wanda an ka ɓoye.
To ai kusan kamar an ɓoye kaɗin ne a nan ko? In kana nan saboda me kin ga nan Sudan daga kayi sallah.
Dama dama ma akwai wani ɗan yaro gidanmu.
Eh, eh.
Su biyu ne amma guda ya tafi Najeriya.
Su me suke yi?
Su?
Eh. Ma'ana yaran da suke gidanku, ma'ana za su zo gidanku su zauna a ta hira irin na zumunci na waye ko kuma me?
Sai dai mu tafi gidansu ko wata rana ko su taho gidanmu.
Eh, a zauna a ta hira dai ta zumunci irin hirar sallah ko? To shikenan yan uwa, kada ku manta wannan shirin namu yana zuwa muku ne kai tsaye. Dan haka yayi Shahir da yaya Yahaya dukkaninsu suna nan sun kasa sun tsare suna jiran ku kira domin su haɗa mu tare da ku, domin ku kira ku mika sakonnin gaishe gaishen ku na barka da sallah, wanda yau ita ce rana ta ƙarshe. Na'am, yar gidan baba. Wani eh to au, to okay, to shikenan, wannan dai ita ce namban mu yan uwa da za ku kira kai tsaye domin ku ba da taku gudunmuwar.
Kira.
Sannan kamar yadda muka ce, ba da iyaye da kanne da yayye dukkanin ku kuna da dama domin kira wurin ba mu gudunmawa ko kuma ba mu shawarwari a cikin wannan shiri din ta yadda shirin zai tafi yadda ya kamata.
Da kin ga Samira
Muna godiya da kasancewa ku da kuke tare da mu. To yan uwa gashi kai kuma Malam Habibu fa. Malam Habibu, kai shan alewa ka kawai kake yau ko? Yau wa za ka gaisar? Kai ma ya kamata gaskiya ka ga da sallan nan baka gaida ko da mutum ɗaya ba. Baka gaida ko da mutum ɗaya ba a cikin sallan nan. Da wa da wa za ka gaisar?
Sai dai za mu tashi mu tafi gida.
Da wa da wa za ka gaisar? Alewa ka kawai ko? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, za a baki, za a baki. Ki magana ke ma kin ji? Shikenan, ya haƙuri. To gaida umma, abba.
Sai dai za mu tashi mu tafi gidansu.
Kina gaida abba ko? To shikenan. So yan uwa, a gashi dai muna tattaunawa da dai wayannan abokai. Alewa? To jira, jira in ɗauko miki, jira ba sai kin sauka ba. Jira, jira. Ni dai wannan barka da sallah din kin ga duk kin ɓata kwalliyar sallar taki dan Allah dan Annabi. To shikenan in baki? Eh, to shikenan, ungo, ungo, ungo na baki. To dawo, dawo ki zauna. Kin ji? Yawwa.
Za mu tashi.
To yan uwa, to don haka yanzu zan ci gaba da ba wa wayannan abokai nawa dama wurin su ƙara mika sakonnin gaishe gaishen su. A yanzu zan fara ta kan ɗan uwa Malam Khalil. Malam Khalil. Akwai wanda zaka ƙara gaisarwa?
Eh,
To na'am, su waye? Na ƙara baka ko dan kawai yanzu gaisar da ma duk wanda kake ganin ya kamata ka gaisa. Tunda yau ce ranar ƙarshe a sallah.
akwai kakannina
Na'am, dawa dawa.
da Nana da kuma suna da yawa da ba zan iya irgo su ba.
Sai kuma wa?
Da goggonaina da kuma iyayena wa'inda jiya na gaishe su.
Eh. Na'am.
Da kuma baffanaina da kawunaina.
Da fatan sun yi sallah lafiya ko? So Allah ya maimaita. To Malama Zakiya, yar uwa Zakiya. Aha, ke kuma suwa zaki ƙara gaisarwa? Suwa zaki ƙara gaisarwa?
Ina gaida shi ba. Da Shafa, Babushe, Hasina.
Aha, yes. Aha. Aha. Eh, na'am. Dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya ko? Aha, ke kuma fa Malama Fatima.
Ni ma fa suna da yawa.
Ya, to ai shine ai dan tsakurwa zaki dinga yi har lokacin namu dai, amma kake manta dai kin san an ce ana gaisa.
To mutum nawa zan gaida?
A yanzu kawai na baki dama kawai ki ta gaisarwa, ki ta gaisarwa.
Ina gaida Mama Iyami
Sai kuma wa?
da Sumayya da Baba Manu Mama.
Aha.
Da Gwaggo da Momin Saminaka.
A buɗe. To shikenan, dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya ko?
Mun sami
To ni ma kun ga ya kamata ku bani dama tunda na baku dama da yawa wurin kun gaisar. Na'am, na'am, gidan baba. To ina zuwa barin baki ko? Gaskiya ni ai kin ga baki bani alewan nan ba ko? In baki? In baki ya.
ai tana ƙarar da lokaci.
Kin La, la, ni dai gaskiya a ni zan sha. Ni baki bani na dama na sha ba.
Za mu tashi ne mu je gidansu.
To shikenan, ungo, ungo, ungo sha gashi.
Ga abin da
Za mu.
To shikenan.
take so ta cire nan.
Eh? La, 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 ni dai ni ban san me laifin ki ba dan ban sa miki ba, ke ma za a sa miki. Ki jira za a sa miki. Ke ma ki wannan.
Sai ke girma.
To shikenan yan uwa, ina zan samu ni ma kun ga kun ban dama in gaishe da nawa ko? Kun ga ɗazu na gaishe da daga cikin iyaye, daga cikin kuma me abokai ko? So yanzu zan shiga dai cikin iyayen Akwai kannan mahaifiyata, akwai la ilaha illallah, la ilaha illallah, akwai Umma Adama, akwai Hajiya Maman Brigade wacce take garin Kano, sai kuma da dukkanin su dai wanda suke kannan mahaifiyata, da fatan sun yi sallah lafiya. A cikin yayye mata ina gaida babban yaya Anti Zainab wacce take garin Saudiya, da Anti Asha wanda su ma suke garin Saudiya, sai kuma Anti Halima wata take garin Kano, da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma yar uwa Malama Firdausi, ita ma kamar yadda Firdausi babba, da fatan da take garin Kaduna, da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma in tsallaka can da ya akai, ina zaki je? Ina zaki je? Ina zuwa, ina zuwa? Sai in tsallaka, to shikenan, ina zuwa, ina zuwa, ya akai? Kun ga dai gaskiya, to je ki gurin yaya, je ki gurin yaya. To shikenan yan uwa, ana nuna min cewa ya kamata su baba yayi Shahir sun shirya mana, za mu je mu dan ga wani abu da suka tanadar mana, mu dan sha wannan alewoyin da suke gaban mu. Kun ga har da ma dan wani abu gashi nan dai, wani kayan zaki, ni ban sani ba cincin ne, kek ne, menene dai. In dai mun dawo dai wannan abokai na da muke tare da su za su ba ku labarin koma menene. To da ni da ku ku kasance, da fatan ba za ku canja tasha ba, sai mu
Ku je makaranta, ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
Hala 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 yau Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta juna. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta juna. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta juna. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta juna.
Haka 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 yau.
Ya la ya la ya la la ya la muna murna, ya la ya la ya la la ya la muna far'a, ya la ya la ya la la muna murnar sallah, ya la ya la ya la la barkan mu yau sallah, ya la ya la ya la la ya la ya la la la.
Haka yau.
Yau layya kowa ya je ya yanka rago nai, ya ci ya ƙoshi ya ɗan ma'yan maƙwabta nai kyauta muninka da taimako a ran layya. Allah yana son mijin tausan mutane nai. Yau layya baban gidan bai yanka komi ba, matar shi ta ce fasan ba za ta ƙyale ba, matar ki ɗauka dara Allah ne bai so ba, ta yi murmushi ta ce ba ku gane ‘yar ba'ata ba. Duk wanda lallai ya bayyanke rago ba, manzo ya yi maka daina yin mazurai ba, rago da sahar da raƙuma suna layya, bunsurra sannan da tunkiya tana layya, lallai ya sheko kaga irin al'adunmu, an ji mu soye mu gaggashi tareninmu.
Haka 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 yau.
Ai layya ranar mu ce, ranar murnar kowa, yara da manya suna yawan su bakewa, sun je ziyara gurin dangin su basowa, sun ba da goron sallama yara son kowa. Kai bar yawan tagumi da shan kunin kanwa, Allah ya nuna mana ka zo mu sha sanwa, so ɗai cikin shekara sallah take zanwa, rallai ya ranar murna da su da annashuwa. Ya la ya la ya la la ya la muna murna, ya la ya la ya la la ya la muna far'a. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta juna. Ya la ya la ya la la barkan mu yau sallah, ya la ya la ya la la ya la ya la la la.
Haka haka yau.
Yau raina ya sha ruwa a ƙoramar.
Ƙauna na sha na ɗibo muku ku sha ku so juna, ku daina yaƙi ku daina yaudarar juna. Yau layya har masu gaba sun kame juna. Yau idi, yau idi ne muna kiran kowa. Yau idi, yau idi ne muna kiran kowa. Jama'a mu ɗau haƙuri tsakankanin juna. Jama'a mu ɗau haƙuri tsakankanin juna. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta ma juna. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta ma juna. Jama'a sai murna suke da rungumar juna, barka da far'a kawai suke ta ma juna. Haka, haka, haka yau yala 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 la yala muna murna, yala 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 la yala muna far'a, yala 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 la muna murnar sallah, yala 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 la barkan mu yau sallah, yala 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 la yala yala la la.
Ku je makaranta, ku yi haddar Qur'ani, ku yi haddar Qur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
To shikenan. To yan uwa masu kallo, ai to ai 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 kuma ai ya ishe kewa, ai an dawo kuma kin ga fa, kin ga an dawo shiri ko? To aje aje, daga baya sai ki ƙara sha ko? Yawwa, yar albarka, shikenan. Ai, sallah ce, kin sha kuma an koshi, sai an jima ko sai a bari sai an jima ko? To yan uwa, sanin mu da dawowa daga wannan dan hutun rabin lokaci da muka je, da fatan kun ga wayannan su gogarma da suke ta turkan nama, da fatan ku dai ba za ku ci nama irin wannan a inda suke ko ba dai ko. To shikenan, sallah dai mutum din ma ya ci, to amma dai kada mutum ya manta da idan ya ci nama ya sha zuma ko kuma ya ci dabino. Wannan zai taimaka masa wurin me ba zai bashi matsala ba a cikin sa. Kada na'am, eh, ya akai a buɗe? To kin ga za a buɗe, riƙe riƙe, ba a yanzu za a buɗe miki, kin ji? Shikenan. So don haka da yan uwa, kada ku manta wannan shiri namu yana zuwa muku ne kai tsaye. Lambobin wayoyin mu suna nan a buɗe, duk da yau ina ga muna da matsala ne na network, to amma ya kamata ku kira domin ba da taku gudunmawar wurin me wurin kira da gaida yan uwa da kuma abokan arziki a ko ina domin taya su murnar sallah. Da fatan za ku kira, za kuma ba ku dama wurin gaishe da duk wanda kuke so ku gaisar. Wannan yan uwa da muke tare da su ga sunan suna miƙa muku saƙon barka da sallah, da fatan cewa kowa ya yi sallah lafiya. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan dama, wannan kafa ta Afirka TV 3, domin gaishe da dukkanin masu kallanta a ko ina a faɗin duniya, musamman mu kuma ga wannan shiri namu yan uwanmu, abokanmu yara wanda suke kira, kamar su dan uwa akwai Malam Abdulrahman da ke garin Kano, akwai Malama Amatul Rahman, akwai Malama Fatima Muhammad, da dukkanin su wanda suke kira su ma daga garin Kano. Sai akwai malama, ina tunanin Malama Haniya wacce suka kira jiya. Na'am, gidan baba. Dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya. Muna fatan kowa ya ci naman sallah lafiya. To ga kuma nam yar gidan baba. Wannan yan uwa nawa ga sunan, kowannen mu, ko in ce kowannen su yana nan, ko in ce yau ya zakulo ya tattaro mutanen da zai gaisar, domin wannan ita ce rana ta ƙarshe. Don haka zan koma gare su. Eh, bari a buɗe. Zan koma gare su domin su ci gaba da mika muku sakonnin gaishe-gaishe. Da yanzu da ke zan fara, Malama Zakiya, suwa kuma za ki ƙara gaisarwa? Da wa za ki ƙara gaisarwa, Malama Zakiya? Kina gaishe da
Da Yazid da baba da mama.
Yauwa, kai, sai kuma wa? Yazid da mama da baba ko? To da fatan sun sallah lafiya. Malama Fatima, kin ce mutanen da zaki gaisa suna da yawa, suwa zaki ƙara gaisarwa? Ko sai kin tuno dai tukunna mu ƙara ba ma Malam Ibrahim dama shi ma domin ya ƙara ci gaba da mika sakonnin nashi gaishe gaishen. To shikenan, Malam Khalil, su kuma suwa?
Ni kan dai ina ga sai abokanaye na na makaranta.
Ina Kin kasi na cire ma kunne.
Irin Abdurrahman.
Na'am.
Jiya ma na gaishe su.
Na'am, to da fatan sun yi sallah lafiya ko? Aha, to ni kuma ni ma zan kafin a zo kanki Malama Fatima, zan mika saƙon gaishe-gaishe na ni ma ga abokai na. Yau zan fara ta kan abokai. Na farko akwai dan uwa Malam Muhammad Abdulmumin Babale da ke garin Kano, da fatan yayi sallah lafiya. Akwai dan uwa shi ma Malam Bashir Ahmad, akwai Malam Zayyad Abdullahi Suleiman, akwai dan uwa Malam Salim, akwai dan uwa Malam Kabiru, dukkaninsu da fatan sun yi sallah lafiya. Sai kuma abokan karatu na, akwai dan uwa Abubakar Abdulhamid, akwai wannan, akwai Umar Abdulkadir, sannan akwai Muna Abdadda'im, akwai Rawiya Musa, akwai Mus'ab Abu Ubaid, akwai Muhammad Mujtaba. Dukkanin su ma'abota bibiyan wannan shiri ne wanda da yawan su, ko in ce wasu daga cikin su, ba ma sa jin yaren Hausa. So amma duk lokacin da ake wannan shiri din suna mutaba'a, ko in ce suna bibiyar shirin, ko dai ta YouTube ko kuma ta Facebook, suna bibiyan shi domin kalla saboda me, kuma suna ƙoƙarin ba da shawarwari da kuma ba da gudunmawoyinsu a cikin wannan shiri din. Da fatan sun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Sai kuma zan yi amfani da wannan dama again wurin ƙara miƙa saƙonnin gaishe-gaishe ga sauran ma'abota masu bibiyar wannan tasha ta Afirka TV, musamman wannan shiri namu a garin Najeriya. Menene me faru? Ka sha ruwan sanyi ko? Dama kai kana wannan a daina abin nan ko? Yauwa, to shikenan. So akwai dan uwa Malam Nasir Sadiq. Ruwa na akwai dan uwa Malam Nasir Sadiq wanda shi ma ma'abocin bibiyar wannan shiri ne, da kuma da fatan yayi sallah lafiya. Akwai Shamsu Yusuf Dan Jaji, shi ma da fatan yayi sallah lafiya, Allah ta'ala ya maimaita mana. Sai kuma daga cikin yara waɗanda suke turo mana da sakonnin wannan ɗinsu, akwai Ikram, akwai Lubaba, akwai Ihsan, akwai Didat, akwai mutane da yawa wanda suna shigowa cikin wannan shiri. A wannan sallah ba samu dama sun shigo ba. To amma yanzu kafin nan gashi muna samun waya, bari mu ji waye muke tare da shi akan layi. Assalamu alaikum, Malam Abba daga Najeriya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Abba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Abba.
Ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya?
Ya gajiya?
Alhamdulillah. An yi sallah lafiya?
Sannu. Eh?
An yi sallah lafiya?
Ya kun yi sallah lafiya?
Lafiya kalau. To amma ina yawon sallah mu, barka da sallar mu.
Allah maimaita mana.
Amin, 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 amin. To nace muna ina barka da sallar mu, Malam Abba.
Ina gaishe da mamana da babana.
To da fatan sun yi sallah lafiya. Sai wa kuma?
Hafsa da Anti Ummu.
Na'am. Malam Abba, da ka dan kashe akwatin talabijin ko kuma ka matsa da kusa da akwatin talabijin ɗinka.
Na'am.
Eh, na'am.
Yawa.
Hello? To dan uwa Malam Abba dai muna sanar da yan uwa da Allah idan sun kira a wannan, ko in ce faɗakarwa ce muke ga dukkanin masu kira a cikin shirye-shirye, ba ma iyakacin shirin mu ba. Lokacin da mutum ya kira, da Allah ya yi ƙoƙari ya matsa daga kusa da akwatin talabijin din shi, hakan shine zai ba shi dama ya saurare mu, mu ma kuma mu saurare shi, ya ji mu kamar muna yin waya ne da shi. In ba haka ba, hakan zai jawo ya zamanto baya jin mu a ƙarshe ma kuma kafin ya isar da saƙon da yake so ya isar sai wayar tashi sai ta yanke. Muna sauraron ku kuma da fatan za ku faɗaka da wannan ɗan tunatarwa da muke yi ɗin. To yan uwa dai muna nan dai cikin shirin mu ko na miƙa sakonnin gaishe gaishe. Malam Fatima, yanzu kin tuno mutanen da zaki gaisar? To shikenan, su waye da waye?
Ina gaida Ummi.
Bashi an anjima ko? Yawwa, to a rufe. To shikenan.
Da Momin Gero da Sadiq.
Na'am. Sai kuma wa? Shikenan wanda zaki gaisar? To shikenan yan uwa, zan ci gaba da mika sakonnin gaishe gaishe na zuwa ga again abokai, daga cikin abokai, na'am. Daga cikin abokai masu bibiyar wannan shiri namu ta kafafen sadarwa, muna da akwai Salim Muhammad, da fatan ya yi sallah lafiya. Akwai Iziddin, shi ma da fatan ya yi sallah lafiya. To gashi kamar muna samun kira ko, bari mu ji wa yake kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yawwa, masha Allah, da wa muke tare?
Da Lukman ne daga Najeriya.
Masha Allah, Malam Lukman daga Najeriya. Kai sallah lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah, Malam Lukman, kafin komai.
An yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, Malam Lukman.
Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
Amin amin, baɗin baɗaɗan ma da yawa ko?
Eh.
Yawwa, to Malam Lukman, suwa zaka gaisar? To Malam Lukman wayan shi ta tsinke, amma dai ya mika sakonnin gaishe-gaishen shi ga kowa da kowa da fatan al'umma sun yi sallah lafiya. Allah kuma ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Na'am, to Malama Fatima, kina mika sakonnin gaishe-gaishe. Oh, ashe kin ma gaisar ko? Yawwa, aha, Zakiya fa, suwa zaki ci gaba da ƙara miƙawa gaishe-gaishe? Ko shikenan dai sai mun dawo dai tukunna. Ya, amma dai kamar dai Zakiya baki ci naman sallah ba sosai ko?
Na.
Ka ci naman sallah? Eh? Kin ci naman sallah sosai? Rago kika ci ko naman sa kika ci? Wanne irin naman, adadin me kika ci? Katon kwano kika ci ko ɗan ƙarami? Na san ki ci ne da ke, na san in an kawo ke kike cinye hannun Habibu ma ba kya barin shi ya ci.
Akwai da yawa ciki.
Akwai da yawa? Shine, amma dai da fatan ba kya yin irin abin nan da yara.
Habibu nan bai ci.
Shi Habibu baya cin nama?
Bai ci ba.
Bai ci ba? Ka gaskiya I'm sorry for you wannan Habibu, baka cin nama. Naman sallah guda a ce baka cin naman sallah? Kin gan shi sai fitina ko? Shi dai a bashi je ya ta fitina shi ko? Malam Khalil.
Na gama ne ma.
Ka kwashi naman, ka kwashi girki. Amma dai baka samu matsala na cikin ka ya samu abin nan ba ko?
Eh.
Yau wato shikenan Malam Khalil. Malama Fatima fa?
Ni na ci amma kaɗan.
Eh to amma ziyarce ziyarce fa, akwai inda kika je ziyara? Kai, me yasa baki je ziyara ba? Kin ga fa da sallah ana zuwa ziyarce ziyarce.
Ban ta ko ina ba.
Bayan da kika je?
Can cikin unguwar mu da mun ka tafi wani wuri.
Eh, cikin anguwan ku, ma'ana kin ga anan a Sudan ana yin akwai zuwa hadika da ake yi ko?
Eh, gobe ma mama ta ce za mu.
Ko? Gobe za ku je hadika? A je, kun ga su bambancin sallah. To yau za ku tai? Kun ga misali ni kun ga yadda na ga bambancin sallah a Sudan. Kun ga mu a Najeriya in ana yin sallah za ku ga kowa ya sa manyan kaya, ko in ce a ƙasashen mu kamar Najeriya, Niger da sauran ƙasashe ko mutum zai sa sababbin kaya, zai tafi gidan innarsa, zai tafi gidan maman shi, sannan zai tafi wurare dai da yawa. Akwai irin zuwa Yawwa, irin su museum misali, gidan zoo da sauransu, duk gidajen tarihi ko da wannan.
Kuma zai tafi yawon sallah.
To amma abin wannan kun ga mu a nan Sudan ba a yin wannan abubuwan ko.
Ya kaɗai a kulle ka cikin gida.
Yau mutum dai kullum ya dawo yana gida yana wannan ko, sai dai kuma waya au to shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ibrahim. To Malam Ibrahim kamar waya tashi na ga ta tafi. To da fatan zai ƙara kira wannan. So kun ga a nan ana zuwa gidan zoo, ana zuwa kai in ce a gida ana zuwa irin su gidan zoo park da sauransu, duk wurare ne da yaro zai je nishaɗi ya kaza ya kaza da sauransu ko. Su ma a nan garin ai a ɗan kwai kaɗan ko? Eh, a cikin ku akwai wanda ya taɓa zuwa?
A nan garin?
Eh.
Ina.
A nan gidan zoo, gidan namun daji.
A nan garin?
Eh, akwai wanda ya taɓa zuwa? Baki taɓa zuwa ba? Ke ka Fatima? Baki taɓa zuwa wani wuri da to irin hadika fa, akwai wacce taɓa zuwa hadika? Eh to da sallah me ake yi a hadika? Dan ko dan gaya wa masu kallon mu yanayin da ake yin zuwa hadika a Sudan.
In faɗa?
Yau wato shikenan.
In aka je dai kamar hotel ne shi ma yake, amma ba hotel ba ne.
Wasanni kamar hawa lilo ko? A hau lilo, a hau irin motan nan wannan ko?
Ta kasa nan na turan nan.
Me wannan?
Yauwa, akwai irin hawa irin dan jirgin ƙasan nan na wasa ko?
Ya dai ya kasa ya dai ya bisa.
Akwai wani Jirgin sama ta yawo, jirgin ƙasa ta yawo da ku a sama.
Yauwa. Yauwa, a sai ta tafiya a waye to kun ga su ma nan yanayin kalan nasu zuwa yawon sallan ko. Da fatan wataran a cikin shirin nan namu ina ga wataran zamu je ko? Za mu kwashi abokanmu mu tafi mu je mu la ila mu kwashi abokanmu mu je mu nuna musu yanayin yanda ake yin sallah ko a ƙasar Sudan. Eh, a yanzu kuma ai yanzu kuma sai
Kamar yaushe? Da mun faɗa musu ai.
Za mu yi wa masu kallon mu insha Allah, za mu yi musu alƙawari wurin zuwa hadika mu nuna musu a yanayin yanda ake yin sallah a garin nan. Sai dai kuma bil asaf a nan garin ba a irin hawan doki ɗin nan, da ake yi kamar hawan sallah. Don haka ma wannan sai tuna min cewa a wannan kafa mai albarka, ko a cikin wannan shiri na mai albarka, za mu miƙa sakonnin gaishe-gaishen mu ya akai zuwa ga dukkanin sarakunan mu na ƙasa Hausa, da fatan sun yi hawan idi, da fatan sun kin ga jiki. Yawa, ya akai, ya akai, ina zaki je? To jeki jeki jeki, ana kira, jeki, ana kira. Yawwa, jeki kai mai ko ya buɗe miki, shikenan. To shikenan, ba shi wannan. To shikenan yan uwa, muna mika sakonnin gaishe gaishen mu na barka da sallah ga dukkanin sarakunan mu na ƙasa Hausa, da fatan an hau siddi lafiya kuma an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, musamman sarkin Kano da kuma Sarkin Zazzau, Sarkin Katsina, irin sauran sarakuna na ƙasa Hausa, dukkanin su ne gabaki ɗaya, da fatan sun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya maimaita mana tabbatin baɗaɗa lafiya, Allah kuma ya ƙara musu lafiya da nisan kwana da kuma imani. Sannan muna miƙa sakonnin gaishe-gaishenmu zuwa ga ɗan uwa ko in ce abokanmu wanda suka yi tafiya. Akwai babban ko in ce shugaban kula da shirye-shirye na wannan kafa mai albarka, Habibu Tijjani, wanda yana Najeriya, da fatan da shi da sauran abokanmu sun yi sallah lafiya ga baki ɗayansu. To nam ga wani muna samu a waya. Assalamu alaikum, Malam Ibrahim ya dawo. An wa Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Malam Ibrahim yana jin mu ne ta akwatin talabijin ɗin shi. To da fatan na.
Gashi nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu Malam Ibrahima.
Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, Ibrahim ne daga Nigeria.
To ma gaskiya baba ne kenan daga Najeriya, sanin da shigowa.
Eh, a gaisa yara za su gaisa da Afirka TV.
Yauwa, to shikenan, da fatan an yi sallah lafiya.
Barka da sallah, Allah ya maimaita mana.
Amin amin, da fatan kun yi sallah lafiya. Malam to da fatan dai an ci tuwon sallah lafiya again lafiya ko?
Lafiya kalau. Ya ku.
To zaki gaishe da Ridwan, zaka gaishe da mutane ne?
Eh.
To shikenan, da wa da wa zaka gaisar? Eh?
Barka da sallah, Allah ya maimaita mana.
Amin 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 amin. Nace da wa da wa zaka
Lafiya kalau. Mama.
To nace da wa da wa zaka gaisar?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne muke tare da shi?
Mun ya
A ɗan matsa da kusa da akwatin talabijin sai a ji kamar muna jin yadda.
To,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmad ne daga Nigeria.
Ahmad ne daga Najeriya.
To Malam Ahmad daga Najeriya, da fatan ka je yawon sallah ko?
Ina muku barka da sallah, Allah ya maimaita mana.
To muna godewa, mu ma muna maka barka da sallah, da fatan ka yi sallah lafiya.
Daga Khadija ne za ta gaisa da
Ga Khadija nan za ta gaisa da.
To shikenan, ba mu Khadija.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malama Khadija.
An yi sallah lafiya?
An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau, da fatan ke ma kin yi sallah lafiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah ya ƙara ɗaukan.
Amin, mun gode ƙwarai ƙwarai sosai da sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Allah ya maimaita mana.
Amin amin, ta baɗin baɗaɗa lafiya ko? To akwai wanda za ku gaisar? To shikenan ina. Amin, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Mun gode ƙwarai sosai da sosai. Wannan kamar suna jin mu ne ta akwatin talabijin, ina ga sun abin nan yawa wayansu ta katse. To muna godiya ƙwarai su Malama Khadija da Ridwan da Ahmad da suka kira. Na mika sakonnin gaishe gaishen su ga yan uwa, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara maimaita mana ta baɗin baɗaɗa lafiya. To yan uwana, ko in ce abokaina, muna ta tattaunawa akan abin da ya shafi sallah ko kun ga dai ce ranar sallah ta ƙarshe ko mu dai gare mu a cikin wannan shiri din ko, sai kuma za mu nannaɗe tabarmar shirin mu har zuwa ga wani sallah din ko, sai in Allah ya kai mu baɗi ƙaramar sallah mai zuwa ko. So a ciki sallah wani irin abu za ku gaya ma yara wanda ya burge ku? Kowa zan biyo ɗaya bayan ɗaya ya tuno abin da ya burge shi a wannan sallah din. Zan fara ta kan Khalil.
Kai akwai wani abu da ka ga ya burge ka wanda zaka daɗe har zuwa shekara mai zuwa kana tunanin shi?
Kai, a nan garin?
Eh, a sallan nan da kawai kai. Shin a wurin abinci ne ka ci wani abinci wanda baka taɓa cin irin shi ba, me ko ma menene dai, ko wani wuri ka
A kaya kawai na gani na maza, wani riga ƙatoto mai ƙaton hannu, shine kawai ni har na mutu ban taɓa manta shi ba har wata sallah.
Eh, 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 ma'ana irin eh,
Sai su ɗaura rawani har baya, sai su yi ganan ƙaton hannu.
Eh, na irin riga jallabiya da ake sa ta 'yan garin Sudanai, kai baka taɓa ganin ta ba sai a wannan sallah kaga mutane suna sawa ko?
Eh, yawanci na kalla ana sakawa dai.
Eh, amma kuma dai a wannan sallah sai kaga abin ya zo ma daban ko?
Eh,
To da ka kalla ka ji cewa ta burge ka ne ko kuma a ko abin ya baka dai sha'awa dai gashi nan ne haka?
ta burge ni har dariyar su ma nake yi.
Yawwa ma.
Ta burge ni kawai.
Yawwa, dariya sai ka ji dama kai ma a ce baba ya ɗinka ma irin wannan kasa kayan rawani.
Eh, eh, a ɗinka min irin ta.
Eh. Auto ɗan dakata ga kira muna samu. Assalamu alaikum Malam Ishaq.
Na riƙe ku.
Yawwa, mun ɗaga Malam Ishaq daga Najeriya.
Eh.
To Malam Ishaq, za ka gaita mutane ne saƙon gaishe-gaishe? Malam Ishaq daga wanne gari ma tukunna?
Kaɗa.
To Malam Ishaq ya kira kuma gashi wayar shi ta katse, da fatan zai ƙara kira. Na san cewa ya kira ne domin ya isan ma da 'yan uwansa saƙon gaishe-gaishe. To da fa za mu arbakin shi za mu sha masa zuma cewa Malam Ishaq yana gaida dukkanin al'ummar musulman duniya da kuma 'yan uwan shi gabaki ɗaya da fatan sun yi sallah lafiya. To Malam Khalil, ka ce riga babbar riga irin wacce take da kummi nan wurin ƙato ko? Yawwa, babba ko? An ɗaura rawani an waye da sauransu, wannan abin ya burge ka sosai da sosai. To shikenan, zuwa baɗi insha Allah za ka shigo mana wannan shirin in dai kana nan da irin wannan jallabiya ɗin ko? Eh, ai ta burge ka kace ko? Yawwa, kuma za ka so ka sanya ta ko? Ke kuma Malama Zakiya. Me ba za ki manta da shi ba har zuwa shekara mai zuwa? Me? Me kika ga ya burge ki a sallan nan? Kin ci tuwon sallah, wani me ma kika ci da sallan nan? Shinkafa, tuwo, waina ko me ma kika ci? Eh, da sallah, tuwon sallah da ake.
Shinkafa.
Eh?
Naman sallah.
Kin ci naman sallah? Soyayye ko gasasshe ko dafaffe?
Soyayye. Soyayye.
Soyayye ko, da fatan dai na dama kin gaya mana abin nan. To Malama Fatima. Ke kuma me ya burge ki a wannan sallah wanda har zuwa shekara mai zuwa ba za ki manta da shi ba? Eh?
Sani ba ta babu abin da ya burge ni.
Ba wani abu da ya burge ki? A dama kin ce saboda ba Najeriya kike ba, amma dai ai kin je Idi ko?
Saboda ba Najeriya nake ba.
Ko da kika je Idi ba ki ga yanayin shigar da mutane suke, wannan bai burge ki ba?
A wannan kan ya burge ni.
Yauwa, kin ga mutane kala daban-daban, za ki ga wannan ɗan China ne, wannan ɗan ina ne, ɗan Saudiya ne, wannan ɗan Sudan ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, daban-daban. Wannan bai burge ki ba?
Ya burge ni.
Yauwa, to kin gani abin nan wannan ko? To shikenan. To ni gaskiya kun san me ya burge ni? Kun san me ya burge ni? To gaskiya kun ni abin da ya burge ni gaskiya wani abu ne mai ban mamaki sosai wanda ya ƙawatar da ni sosai. Huɗubar da limamin masallacin da muka je yayi. Kun san akan me ya huɗuba? Eh, ya aka yi? Eh? Kun san akan me ya huɗuba? Huɗuba yayi malam, wata huɗuba mai ratsa zuciya wanda zan ɗan ja hankalin abokanmu a kai na cewa me na ya ce a dinga zuwa ziyara, a kuma inda mutum an yanka kada a dinga me tana wasa da shi ko? Kada a dinga yin wannan zubar da ƙazanta akan titi, a dinga kula da tsafta, a dinga abubuwa dai da yawa musamman ma ga mu yara. Dan haka zan ja hankalin yaranmu, ko in ce zan ja kunne, ko in ce zan yi faɗakarwa zuwa ga iyaye da kuma yara a cewa a sauran garuruwanmu kamar Kano, a garuruwa Najeriya, Nijar da sauran su, har yanzu da sauran yin sallah, domin akan yi sallah ne sati guda ko in ce akalla zuwa kwana 5. To da Allah idan za a tafi ziyara ya kamata a ce a dinga tafiya da babba. Idan an zo tsallaka titi a samu babba mutum ya tsallakar da shi, kada ya ce zai tsallaka shi shi kadai ya abin nan. Sannan kuma a dinga cin naman sallah a hankali, sannan kada a dinga wannan, kada a dinga yin wasanni wanda suke ba su kamata ba, ta yadda za a ji ciwo, za a yi kaza, za a yi kaza. Ta wannan minana zo nan, ta Rabu da shi, shikenan, baya ji ko shine mara jin nan ko? To shikenan abin nan. So a cikin ɗan sakankanni kaɗan a cikin ku zan ba kowa ɗan sakan kaɗan. Zo ki gani. To zo. Zan ba wa kowannen ku dama ya miƙa saƙonnin gaisuwa su zuwa ga mutum ɗaya wanda ya manta. Zo. Kamo ta, taho da ita, taho da ita, taho da ita. Malama Fatima, zan fara take, zan baki dama mutum ɗaya ki gaisar da mutum ɗaya wanda kika manta ba ki gaishe da shi ba. Wa za ki gaisar? Ko sai kin tuno? Malam Khalil, mutum ɗaya.
Na gaishe da kowa yanzu.
To kana gaishe da kowa, ke kuma fa? To wa za ki gaisar? Ke ma dukkanin musulmai ko? Sai kuma yawa, ke kuma fa?
Duka dangin mu kuma.
To shi kenan yan uwa, a haka muke cewa ba abin da ya rage mana sai rufe wannan shiri ɗin. Da haka muna gaida, muna miƙa saƙonnin gaishe gaishen mu na ƙarshe ga dukkanin al'umman musulman duniya gabaki ɗaya, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Sai kuma a miƙa, to shikenan, saƙon godiya ga wanda suka kula mana da masu kyamara da masu kula da ikhraji na shiri da kowa da kowa, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana baɗin baɗin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yara manyan gobe, yara manyan gobe, ku je makaranta.